Duk wadda ta auri G-Fresh wallahi jaka ce, cewar Samha. Alfa ta tona asirin G-Fresh cewa baka da abun da zan soka. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine abubuwa fa sun rikice, domin kuwa Alfa Charles Borno ta yi subul da baka, sannan kuma ta fito ta bugi ƙirji inda ta yi kirarin cewa babu kuma babu wani abun da G-Fresh yake da shi wanda zai saka ta so shi har ta iya aurensa. Wannan rikici da G-Fresh dai ya faro asali ne a duk satin da ya gabata, inda aka ga Sadiya Haruna ta kunsa wani munafurci a gidan G-Fresh, wanda har ta kai ga matar G-Fresh din ranta ya ɓaci, ta fito tana magiya da kuma zage-zage kan abin da Sayyada Sadiya Haruna ta yi musu. To a wannan lokaci ne fa aka ga a wani faifan bidiyo G-Fresh din ya daka ta. To masu sauraro, kar mu cika ku da surutu, ga dai faifan bidiyon abin da Alfa ta yi, inda ta bankaɗo wasu sirrukan G-Fresh ɗin. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ka ce cewa Alfa ki haƙuri, screen record ɗin ne da aka tura min da wayanda suka bani labarin abin da ya faru ba su bani daidai ba. Which Yaya Aminu J Town ya ce maka yarinyar nan ba ta yi chatting ɗin matarka ba. Which na yi live, I make it very clear to everyone that ni ban bibi matarka ba. Kuma faɗa da na yi na ce na isa da matarka, ai na isa da ita. Wallahi tallahi G Fresh, na isa da ita. Tun da dukan ku kun buga, kun buga, kun kasa. Ye ta yi replying comments guda biyu wanda na ga akwai wanda suka ɗauka suka yi reposting. Ta yi replying comments biyu. Ni na ce mata ta saukar, ta ce ba za ta saukar ba. Na ce, "Maryam, haka za mu yi da ke?" Ta ce, "Wallahi Anti Alfa, ba zan saukar ba." Na ce, "Maryam, idan na isa da ke, ki saukar." Ta ce in Allah ya da za ta saukar. Idan akwai mutane biyar da suka bi Maryam suka ce ta daina zagin ka, ba za a kira guda uku ba a kira sunana ba. Ni ƙoƙari ma na yin ƙara mutuncinka saboda menene? Garba, baka da abin da zan so ka. Na rantse maka da zatin Allah, ka sani, kai ka sani. Tun daga ranar da ka zo ka tun daga ranar da na yi video na yi posting na ce cewa ka ce ka fasa aure. Ni Alfa na taɓa kiranka? Idan ka cika ɗan halak, uwarka ba zina ta yi ta haife ka ba, ka fito da video ko screenshot. But ni ina da evidence. Ka zo kana fitowa da video an yafe wa Garba kuma an miƙa wa Alfa. Guda nawa bidiyoyi guda nawa da aka hau wakan kan biki ka tura min, bayan ni da kai ka san ni da kai ba ma magana? Ba fa habaicin nan ne ba zan iya ba, ina da baki ya ba sai ma na yi maka habaici ba, ina da abubuwan da zan zage ka da yawa. Ka fuskanta? Ka kira ni ka bani haƙuri. Da ka ban haƙuri na ce maka me? Na ce ba ni kaɗai kai wa rashin kai ɗan wake ne yayi yawa, ba ni kaɗai kai wa rashin kunya ba. Ka zo ka ba ma yayyuna da iyaye na haƙuri. Muna live. Ba zan taɓa ya isa ba zan tsiyaye ruwan, ba zan taɓa mantawa ba. Su momi suka zo suka ce, su momi Indiana suka ce min in yi unblocking ɗinka ka samu ka zo gidan. Kana zuwa ka fara wani jijji da kai, eh, har kana kiran yaya da are your ex friend. I got provoked. Na cire ka a live ɗin, na sake blocking ɗinka. Wo kai, wato idan mutum ya blocking ɗinka ka sai ka zo kana yawo kana magana kamar na mace. Ye, na yi blocking ɗin naka don uwarka, kaga na haɗa da ubanka. Kai G Fresh, idan ka fasa, uwarka zina ta yi ta haife ka. Ni da kai mu zuba mu gani, dan halakka fasa. Ka fitar da sunana, fitar da sunana a bakinka. Na rantse da Allah, idan na samu lokacinka na zauna, ni da kai ba zai mana kyau ba, ba zai taɓa mana kyau ba ni da kai. Ka fuskanta? Maganan ina bin matanka ina ziga ta, babu ita. Idan akwai ita, ka fito ka yi maganar kuma ka nuna evidence don uwarka. Ka ji me nace? Take a conversation da na having da matanka was recorded from A to Z. Na yi magana da matanka for more than 2 hours. Ni ne na kirata. Sannan ga duka conversation ɗina da kai. Na buɗe baki na ce ta yi maka rashin kunya, ko na buɗe baki na ce maka? But wait, so tsakaninku da Allah, idan matan G-Fresh yayarku ne ko kanwarku ko ƴar uwarku, wace shawara za ku bata? Ye, wace shawara za ku bata? Da kace ina bin matarka ina ziga ta, ban bita na ziga ta ba, ban kuma bata wrong shawara ba. Amma yanzu barin tofa albarkacin bakina. Ke Maryam, sai ya kashe ki. Ye, sai ya kashe ki ko sai ya fita ya je ya ɗauko cuta ya kawo miki tukuna zaki kama kanki? Ye, sai ya kashe ki, ya kashe ki. Namijin da baya ganin darajar ki, namijin da ya fi ganin darajar mace a waje a kanki. Idan kika mutu, aure zai ƙara.
Na gaya muku jiya a live, nace ya ce na zuga matar shi, ko shekaran jiya na gaya muku a live ya ce na zuga matar shi, kuma ba zuga matar shi ba ko. Ki ɗauki 2 by 2. Next time idan ya sake miki irin wannan shagartakan, ki fasa mishi kai. Ki fasa mishi kai. Ai bakin ciki da yake saka ki, ki kasa cin abinci, ki kwanta rashin lafiya, a saka miki drip. Okay. Shi yana nan yana yawo. Ya tafi ya barki kina haukan ma bai san kina yi ba. Next time idan ya miki, ki ɗauki 2 by 2 ki fashe ma ɗan iska kai. Na rantse da Allah, ki yi wa kanki faɗa. Ki ɗauki shawarar ƴan uwanki idan ma suna baki cewa ki bar wannan auren. Saboda na rantse miki da Allah, ki ma fara gani. Namijin da zai ɗaga hannu ya mare ki a live ko ya buge ki a live. Namijin da kuna exchanging words zai ɗauki waya, ya ɗauki camera ya saka yana recording kuma ya posting. Ha ba da Allah. Ai wannan ba mutum ba ne. Wallahi ba mutum ba ne. Yar tasha ne kawai za ta dace da shi. Wallahi yar tasha ne kawai za ta dace da shi. Ki wa kanki kiyamalle, ki ba wa kanki lafiya, ki ba wa kanki haƙuri, eh? Ki tattara ina ki ina ki, ki kama hanya ki koma gidan ubanki. Auren nan ba dole ba ne, ba karuwa ke da shi ba. Ƙarshen ta ma mutane yanzu sun zo sun fara miki dariya, daga ƙawayen naki har ƴan uwan naki wanda ba su son ki. Kafewa za su yi can suna miki dariya. Can ai tun farko da kika ba zai fita sabgar maza ba, don uwar baban shi lokacin da muke wani abu da shi wai soyayya. Sai kama mace nan isa waya da mace bayan zai a gaba na cewa yake alfa wacce can ne fa baby, kake tunanin wani abu. Dan shegiya tsinanne. Ka fitar da suna daga bakinka. In ba ka bani da kai za mu dinga tafiya muna dawa. Mun tafi mu dawo, ina da lokacin ka, G Fresh. Na rantse maka da Allah, duk macen da ta san me take yi, duk macen da ta san me take, ba za ta tana kishi akan kare kaman kai ba. Kare ba za ta taba zuwa ta zauna ta yi kishi akan kare kaman kai ba, G Fresh. Mace ba ta da daraja a gaban ka. Macen da take da daraja a gaban ka shine macen da za ta ɗauka kuɗi ta baka. Ita kuma wanda ka aura bata da kuɗin da za ta baka, sai dai kai ka bata. Sai dai kai ka bata. Kai fa barin gaya maka, in kuka bincika, kuka tono, kuka duba, auren nan an yi ne domin a kuntata mun. Sai ba a samu hanyar da za a kuntata mun ba. Bai yi ba a ce tun Disamba matanka ta Disamba ya za har ku na ji ɗan iska tsinannu kuna live a gidan shi kuna cewa bai kamata ɗauko chat ɗin shi da chat ɗina da matan shi in saka ba. Akwai wani abu da zan kare kaina ne in ba chat ɗin na da matan nashi ba? Banzaye kawai. Ku kun fi son abu rashin gaskiya, kun fi son abu a rashin gaskiya. Daga okay, dan na ƙara blocking naka, ka bani haƙuri kuma na ƙara blocking ɗinka, na haƙura ne? Ai ban haƙura ba don gutsun uwar mamanka. Rashin kunya da wani jijji da kai da kake yi ne abin ya shakar da ni, kuma ka zo kake wa'inda su suka baka, sun baka kuɗi so ɗaya ba so ɗaya ba so biyu, ka sa abinci akan tebur ɗinka, sun taimaki rayuwarka. Kuma ka zo a gidan nawa bayan an roke ni unblocking ɗinka, na yi unblocking naka, ka zo ka yi tunanin zaka musu rashin kunya. Har abada kana block list don mai cin uwar mamanka. Fita sabgata, ka yi rayuwarka in yi rayuwata. Amma na rantse maka da Allah, G Fresh, idan ka faɗi ɗaya in ban faɗi biyar ba, Allah ya tsinan albarka. Ni da kai, sorry, excuse me, ni da kai ɗan halakka fasa. Idan ka fasa, uwarka zina ta yi ta haife ka, ɗan shegiya kawai, tsinanne. Har kana da bakin magana nya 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 kamar mace mai al'ada. Wawa, jaki, dabba, gara. Musu ba mu gani. G Fresh, ina da lokacin ka double period. You know that, you know that. Uba durin uwar zaman lafiya, ka fitar da ni a bakinka, ka fitar da ni a bakinka. Na rantse da Allah, G Fresh, in baka ba kullun sai na zane gindin uwarka, sai na ci durin uwarka la'ada waje. Fita sabgata kawai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Samha M Inuwa ta ballo wani magana inda ta ce duk wadda ta aure G Fresh wallahi jaka ce. To a halin yanzu dai wannan abu dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, ganin yadda 'yan TikTok suka mayar mana da mutanenmu Hausawa ake ganin mu yanzu da ba mu da daraja. Lallai wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin ko wasu ta gurin neman followers ɗin suna aikata kurakurai da yawa, musamman ma irin su G-Fresh wanda da Sadiya Haruna suke neman followers ta hanyar yin aure-aure da rikicin aure da wannan munafurci munafurci na zaman 'yan bariki, wanda hakan bai dace ba. Lallai sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo mana Ƙarshen wannan fitintunu na 'yan TikTok bala'i da suke kawo mana. Samha dai ta yi kace-kace da G-Fresh ɗin ganin yadda ya ɓata mata rai da wani jakancin da yake. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Dole ma wallahi Allah kai, duk wanda ma ta auri G-Fresh ma ita ma jaka ce 'yar uwar shi wallahi. To duk dai mace mai hankali wallahi ba za ki taba so a ce wannan shine mijinki ba. Ke dan baki san ciwon kanki ba ke ma, to wannan wani abu ne daban.
Wani ƙaramin yaro cikin ƙanin mun gaya miki ya ga G-Fresh sai ce wai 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 anti so ga mahaukacin nan.
A'a. Iya fa da yaro fa, iya fa da yaro fa. Ɗan shi fa shekarar ɗan shi 10 fa, amma har yanzu yana dabbanci. Shekarar ɗan shi 10 fa, amma har yanzu yana dabbanci.
Allah dai ya rufa mana asiri.
In ka girma ai sai ka san ka girma, wani abin sai kana kawo da kai a kan shi.
To ai shi.